Soyayyar ki ce a raina, na taho gurin mai sona farin ciki na. San kishi na sare kin zam sinadari na. Zo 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 na zo taho mu zauna.
Kula sahibi soyayyar ka ce a raina. Zo taho mu zauna kai ne farin ciki na. Yau na yi murna ka zam sinadari na. Yau ganin ka ya sa na yi murna.
Lan masoyiya ke kin zam sinadari na. Zantuka na soyayya ta so ki nuna. Gani nan gaban ki ƙaunar ki zaki nuna. Lallami a so na yau kunci ki daina. So na sa a rai ta so daina ɓata rai. Agaji a so na yau san ki ne na nuna. San ki ne na nuna. Agaji a so na yau san ki ne na nuna. San ki ne na nuna.
Yau ganin ka ya sa na yi murna. La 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 la. Na yi ɗimuwa kan so da na sa a zuciyata. San kashi na firta a raina kar ka sani wauta. Kai nake tunani a raina kai nake wagata. Dawo mu zauna dan kai ne farin ciki na. La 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 la. Allah Ubangiji ne roƙo ya yi damuwata. Na so ganin masoyi zancen zuciya na furta. Rabbana buwaye hukunci kai kake hukunta. Ka nuna masoyi na samu sukuni a raina.
To, kaga yanzu Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bambanta ka da mu. Me ya bambanta ka da mu? Ka yi aure kuma nauyi ya riga ya hau kanka, ko ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne.
Ka yi haƙuri. Haka zalika kuma ke ki riƙe mijinki hannu bibiyi, na yi bari na bari. To, in ya ce abinci ki bashi, in ya zo ba ci, yawwa amarya Allah ya ba da zaman lafiya, yawwa ba ci ko me ice ki yi ki yi, in ya ce ki bari ki bari ki. Yawwa.
Kuma ma musamman da aka ce zama ne na aure. Ka san ba abu ne da aka ce zo kwana kaza adadi kaza wata kaza ba, a'a aure ne aka yi shi in Allah ya da mutuka raba. Ku riƙi junanku, yi na yi bari na bari ɗin nan da abokina ya faɗa, duk da dai kin ji shi kalamansa kamar mai aure single yake, wannan shi Allah ya fara ɗaga a cikin mu.
Ai rabon gado ma zan muku.
Sai dai shi.
Kai na baka tsohon bargona, shi kuma na bai tsohuwar katifa ta.
Sai dai shi ka baki tunda ni dama ka sani ai.
Ai, Sai dora kai.
ai ban gesa ai ni.
To babu komai. Amarya.
Tun da kai ne ba.
Shi ai sai an maya shafa.
Amarya.
Ko ka shafa kansa.
Amarya.
To ai ya kamata mu ce ku.
Eh.
Saboda ka san yan sanda in dare yayi.
Za mu koma.
Ya bi su?
Za mu koma.
A ki magana mu bi su.
Ka zo mu tafi Allah gobe ka dawo.
Irin na tsiran ko naman kaza.
Shine sakamakon abin da kai mini. Dama na ce sai na lalata maka rayuwarka. Na kulla maka bakin ciki a rayuwarka, kuma gashi na fara ɗaya kenan. Ka yi sanadin da na tafi prison. To yanzu na gudu. Na haƙa rami ta ƙarƙashin ƙasa a prison. Na ɓille na gudu. Mu ci gaba da zuba nan da kai. Kaɗan kenan. Kill him! Out! Out! I said out!
Hello? Yes, sir. Sorry, sir. Okay. Okay. Okay, sir. I'm on my way, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Kai ko ka faɗa mana. An yi, an yi, an yi da kai ka faɗa abin da ya faru, ka ƙi faɗe. Ɓoye-ɓoyen na menene? Kai aka tozarta ka, aka wulaƙanta mu, ko in ce aka ci mana mutunci gaba ɗaya, don wannan abin tozartawa ne. Ka faɗa kawai ai maganin abu. Amma a zo ana tambayar ka ka ƙi, to menene amfanin rashin faɗa? Barin kashi a ciki baya maganin yunwa.
Gaskiya duk wannan ɓoye-ɓoyen da kake ba kowa zai cutar ba illa kai. Gara ka tsaya kai magana da ka tsaya kana wani kumbiya kumbiya kana wani abin nan. Duk mutumin da ya maka wannan, ka sani baka da maki duk duniya wanda ya kai shi. Kuma duk mutumin da ya maka irin wannan mutum ne da zai iya hallaka ka.
Wannan haka yake.
A'a. Ka daina tunanin wani abu. Duk abin da zaka yi ya kamata ka gaya hukuma. Idan ka gaya hukuma, in ma wani abin yake shiryawa ko wani abin nan, hukuma ta san yadda za ta yi da hanyoyin da za su bi domin su ga cewa sun kare lafiyarka. Amma idan kai shiru, to kai kaɗai ba za ka iya wannan abin ba. Saboda baka san abubuwan da zai shirya maka ba wanda baka sani ba.
Ƙwarai.
Gaskiyar abin da ya faru shi
Kai, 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 ya soke ni.
Kai, me haka? Ya za ka mata ƙafa?
A wallahi ban san shi ba wallahi.
Nuna min hanyar da zan bi da kyau. Kaga. Kaga. Ka kalli hoton nan da kyau? Ka gane shi? Ka san Anwar ɗin?
A'a.
To bani zan gane hanya.
Ka sake ta kai sai abin nan.
Bani kawai zan
gane. Abin nan ko sai kama abin nan baka san abin nan.
Bari kawai. Baki zan gane hanyar, bani kawai. Ni dai ka banni kawai zan gane.
Sauka mana kai malam.
Hanyar gidan su Anwar za ka kai ni ba.
Kula za ki tari. Za ki mana tari. Na
La ilaha illallah. Bai Allah. Ke. Kai, kai, amma ko Allah wannan kamar imani dan gidan ta wasu nawa kai wallahi baka ji daɗin ka. La ilaha illallah.
Bayana.
La
Bayana.
Ni ce bai wa Allah. Makauniya ce.
Ni yanzu zan yi ƙoƙari.
Kin ga yanzu an kira sallah ko? Amma kin san abin da yake bani mamaki? Baiwa Allah ne. Kuma in mutane ina san su ke sa rayuwa ne. Ka kaɗa mutum sai ka ce ka kaɗa dabba ka gudu.
Wallahi mutane kenan baka iya musu. Baiwar Allah nan dai abin a tausaya mata wallahi.
Wallahi.
Ni dai Allah ya bata lafiya ya kuma fito da wannan Anwar ɗin da take ta ambatan shi.
Wallahi ni bari mazan karasa je masallacin. A'a, ina zaki? Ina zaki je?
Nemo Anwar. In gan shi ko zan samu ganin shi.
Yanzu ke in banda abinki ba ki da lafiya, ina zaki fito ki ce zaki je neman wani?
A'a, ina da tabbacin yana garin nan. To ai, ni dai sai na je wallahi, ya haƙuri.
A'a, a'a, ya ya ya.
Shiga uku.
Ba ki shiga uku.
Yanzu za ku toye min haƙƙina. Ba zan je in nemi inda Anwar yake ba. Eh?
Ba za ki fito ba daga gidan nan ke ina zaki tafi a haka kina fama da rashin lafiya? A'a, a'a. Ki bari ina ba ni hoto. Taso taso ɗago ta ɗago ta ɗago ta.
Baki shiga uku kin lalace.
Shi ne wannan?
Shi ne.
Dawo mu zauna dan kai ne farin ciki na.
Gobe in Allah ya kai mu ana kiran duk wani gwarzo ya zo fada. Maganar gimbiya, du mai son gimbiya za a yi masa bulala 100. Idan aka yi masa bulala 100 wato bai nishi ba, to ya tabbata mijin gimbiya. An gane, an samu abokiyar abin nan. Ye kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Gobe akwai gagarumar gasa ta gwarzon namiji wanda duk yake son yan sarki gimbiya ya zo gobe a yi masa bulala 100 ba tare da ya nishi ba, to shi kenan da shi za a ɗaura aure. Ye kuwa jama'a, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Gobe akwai gasa ta musamman a ƙofar fada ta ainihin duk wani gwarzo a kan gimbiya, ƙwarai da gaske za a yi gasa. Duk wani gwarzo da ya isa da kansa to ya zo za a yi masa bulala 100 ba tare da ya nisa ba, to wannan da shi za a ɗaura aure. Yauwa, an gaishe ku samari, sannun ku. Gobe ana gayyata duk wani saurayi wanda duk yake ji da kansa gwarzo ne shi, to ya zo fada gobe za a yi masa bulala 100. Idan bai nishi ba to shi kenan shi ya zama mijin gimbiya. An fahimta? To Allah ya ba mu sa'a.
Kafin mu je daga can, mu san fa yacce za mu biyo wannan lamarin. Saboda ka gane gaskiya wannan gasar ba za ta wuce mu ba. Kamata ya a ce mu shiga da ƙarfinmu, kai ma ka shiga ni ma in shiga. Saboda mu mu gani in ɗaya bai ɗauka ba ɗaya zai ɗauka, sai dai in za a yi mana munuba. To amma yacce za a yi, kai duk yacce za ka yi ka san inda za ka yi ka samu Adamu. Duk inda za ka samu Adamu ka je ka nemo shi, ya shiga mu ma mu shiga, mu je wannan gasa.
Saboda bai kamata a ce gimbiya a nan garin samari kamar mu, in za a kasa samari kaso uku sai mun fito kaso na ɗaya, kuma a ce za ta wuce mu ba. To kar mu sake mu bar wannan dama. Shawara nake baka.
Amma abin da nake so da kai, ka gane, wannan gasar ba ta yadda za a yi mu saki. Ai wannan abin da Hausa suke cewa allurar cikin ruwa ce mai rabo ka ɗauka. Amma duk inda Adamu yake, na ɗau alƙawari zan je in neme shi. Ya shiga gasar nan, ka shiga, ni ma in shiga. Duk abokai ne mu gaba ɗayan mu. Duk wanda ya samu shikenan, ko ba haka bane?
Gaskiya ne. Ka je din.
Ba wani abu, kawai sai mun To shikenan.
Ni koma zan yi. Kuma duk yacce za mu ka tsaya yau ka kwanan salati.
Kar ka damu.
Wallahi ka kwanan
ba na abu yawa.
To yau ne ranar da za a rarrabe tsakuwa da abawa. Ga samari sun zo, gimbiya ki lura. A ciki za a zo za a yi gasa, sharaɗi duk wanda aka yi wa bulala 100 ba da ya sosa ba, ko ya yi nishi ko ya nisa, to shi Allah ya baki. Ga su nan sun zo za su kasa gasa gimbiya, Allah ya taimake ki. Madalla. Ina na ɗaya ya zo. Kai yaro, ya sunanka?
Ni sunana Hamisu.
Ka zo kai ma za ka yi gasar?
Na fito ne da niyyar wannan gasa. Wannan gimbiya ni zan fita da gimbiya.
Gimbiya kina ji?
Zan tafi da ita.
Ga gimbiya a zaune tana kallo. Kai me naka kai kuma?
Sunana Naziru. Saboda haka na zo wannan gasa yau sai na ci, in Allah yadda ni zan auri gimbiya kuma ni zan.
Gimbiya kina jin bayani. Kai me sunanka?
Sunana Adamu. Kuma Allah ya bani sa'a.
To kin ji gimbiya. Kai me sunanka?
Sunana Mamadu Kongo.
Ya? To kai ma ka zo gasa?
Ni ma na zo gasa. Wannan gasa ni zan ci.
To kin ji gimbiya. Kai kuma ya sunanka? A'a, kai wannan.
Masta.
A'a.
Wannan gasa ni zan ci.
To kin ji gimbiya. To alhamdulillah idan kin ji sunan ɗaya bayan ɗaya, yanzu abin da ya rage za a zo a zuba kasayya. Allah ya taimake ki. Sai a tsira ido a kula. Kowa ya san bayanin aiko? Za a yi maka bulala 100.
Bega.
Ba tare da ka sosa ba, ba tare da kai nishi ba, ba tare da kai raki ba. Idan ka sosa kai yunkuri ka ce to ta zube, ka faɗi daga gasa. An gane abin da aka ce? To na ɗaya.
An gane.
A gyara mu gashi nan, kar ka fice nan, kafar ka ta fice layi.
Kada ka fice nan
gurin yau ba.
Za mu ƙirga.
Juyo bayan ka.
Juya.
Ka miƙe sosai. A haka za ka gyara shi. Haka yi. Haka zai yi, kwanta sosai.
Kwanta sosai.
Kwanta sosai. Yaro, auren ki.
Uku.
Gimbiya, ga namiji ya isa.
Wai me yasa ma tukunna a bayansa tukunna?
Laliba biki ba wani komai a bayansa.
Ranka ya daɗe, wannan kwamitin ne ba komai, fata ce yallaɓai.
Ba wani ƙarfe ba.
Ba wani fata ce zalla a wajen.
Mu ji.
Gimbiya da
To shikenan.
Sai jini kawai.
Dawo gun gimbiya.
Fito yaro, samu can wuri ka zauna. To yan uwa sai ku yi haƙuri, kowa ya je ya nemi tasa.
Kullum zabari so ne haula san ki sani cikin illa. Zulmin soyayya ƙauna ba na kwange.
Rarara kullum zabarin su ne haula sun kai sani cikin illa. Zalman soyayya ƙauna ba na kwange.
Santsin so dai zamewa ƙauna ta sa zan yi barna.
Zalman soyayya ƙauna ba na kwange.
Zo ki zabari karo azama kar da ki sa raina kuna.
Zalman soyayya ƙauna ba na kwange.
Na shiga halwa roƙona a gare ki ki gane baturuna.
Zalman soyayya ƙauna ba na kwange.
Ki san da ni kar ki ba da ni, ƙaunar ki ta sa ni zulumi, na shiga kangin soyayya. Raina ta kuna.
Zalman soyayya ƙauna ba na kwange. Na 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 tsantsan sonaye ta sowa kun kai ke da sowa.
Zulmin soyayya ƙauna ba na
Na na na yanayin ƙauna ba na rawa suna zo kai sowa.
Zulmin soyayya ƙauna ba na
La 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 lafazin ƙauna zan furtowa mai suna kai shewa.
Zulmin soyayya ƙauna ba na
Ni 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 ka san da ni karkaya da ni ƙaunar ka ta sa ni zallami na shiga kangin soyayya raina ta kuna.
Kullum zamari so ne haula san ki sani cikin illa. Zulmin soyayya ƙauna ba na kwange. Kambin yaƙi na zan ɗaura na yi shirin soyayya.
Zalman soyayya ƙauna ba na kwange.
Na yi ɗamarata na ja tunga ƙauna ba ja baya.
Zalman soyayya ƙauna ba na kwange.
Silken yaƙi na sanya da mazarki na ketin kaya.
Zalman soyayya ƙauna ba na kwange.
A dandali karki ba da ni, mazan gari zo fito da ni, zulmin so zai yo illa. Raina zai kuna.
Sani haula sun kai sani cikin illa. Zalman soyayya ƙauna ba na kwange.
Rawar soyayya fili zo mi fafata.
Zulumin soyayya ƙauna ba na kwange.
Zulmin soya sa na juyo ƙauna takar da kiyadata.
Zulumin soyayya ƙauna ba na kwange.
Ƙaunar ki ta sa ni ammari, taho ki taso a hankali, hannu na miƙa, taso ki kama.
Zulumin soyayya ƙauna ba na kwange.
Kullun zabari so ne haula san ki sani cikin illa. Zulmin soyayya ƙauna ba na kwange.
Zulumin soyayya ƙauna ba na kwange.
Kullun zabari so ne haula san ki sani cikin illa. Zulmin soyayya ƙauna ba na kwange.
Bin na gaba bin Allah, ba wanda ba zai bi umarnin sarki ba. Su kawai cewa su ayi ayi. Da haka ya kamata ki sanar masa.
Kawa.
Allah ya taimake ka.
Kawa. Gaba salamun baya salamun.
Allah ya taimake ka. Allah su taimake ka. Allah su taimake ka. Allah shi.
An gaishe ka Bandaru.
Abin da ya kawo ni nan shine na ga Gimbiya tana cikin wani zulumi a kwanakin nan. Kuma ko ba ku zo kun gaya mun ba, kuma ko ba ku yi maganin abin ba, me yake faruwa?
Yallaɓai, matsalar ce ta fi ƙarfinmu ne, shi isa mun rasa ya za mu kanmu.
Wace irin matsala? A zo a gaya mun mana.
To yallaɓai dai matsalar ba ta bace, illa magana akan wanda ya ci gasan nan ba shi take so ba.
To ai dama ita gasa na shirya ta ne domin ga su waye fitattun jarumai daga cikin jarumai na al'ummata. Eh, ba wai na yi ba ne akan dole sai an yi wa Gimbiya auren dole. Yanzu abin da nake so, Gimbiya ta gaya muku duk wanda take so. Ko kuwa?
Haka ne wannan.
Ta gaya muku duk wanda take so.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kowanne ɗa ne, ko ɗan talaka, ko ɗan mai kuɗi, ko ɗan wani basaraki a nan garin. Kai ko ma a wata ƙasar ne, ta faɗa muku shi, mu kuma za mu ba shi umarni cewa Gimbiya tana son sa da aure, za a ɗaura musu aure.
Allah ya ƙara haka yake. Wannan magana ta haka yake.
Don haka duk wanda ya ɓata wa Gimbiya, to wallahi a cikin ku jikinsa ne zai gaya masa. Don ba na son wani abu da zai shafe ta. Ba na son lafiya ta tabu.
Allah shi taimake ka. Sauka lafiya. Allah shi taimake ka. To, kin ga Gimbiya, abin da nake gudu kenan. Kin ga yanzu gashi da ni da ke duka za mu shiga ɓacin ransa. Kuma ɓacin ran mai martaba, to mu ma fa za mu zo mu ga ranmu. Don haka don Allah don Annabi ki taimaka, ni ki gaya mun zan je na same shi na gaya masa. Ko wane ne shi.
Kai. Ka san kowa yake abu nan? Ka san abin da yake akwai? Har kai waye kai? Kai dan waye kai a nan garin? Yan mai martaba ta ce tana son ka, har ka riƙa mata wulakanci. Ya? Har ka je ka sami yarinya ka ga mata maganganu ba gaira ba sabar. Duk hankalin ta ya tashi. To ka sani, yanda ka ga mata maganganun da ranta ya ɓaci, sai ka kuma zuwa ka je ka ga mata maganganun hankalin ta ya kwanta.
Kana ina kai na makauniya, kana kula makauniya. An ɗauko ka, an sangarta ka, an haɗa ka da kai.
Kuma abin nan an gaya maka an ce duk bukatun ka faɗa. Kai ce ko kun yi hani gara talauci ne. Eh? Ana so an gaya maka maganar nan, duk abin da kake buƙata ka faɗa za a yi maka. Tunda yarinyar nan ta ce ta je kai take so. Ka zo kana ta wahala kan wata rudaddiyar banza rudaddiyar wofi. Kama shi mata farki gaba ɗaya. Ha! Ɗauka mun shi. Ɗauka yi mun shi. Mun da shi.
Sallama gare ki ya ci maka ya ci kamakin makafin duniya.
Aminu alaikum salamu ya dan gidan wacce ta yanke bakan magana cibiya a wannan kangon tamu da ba za mu tabbata a cikin ta ba mai suna duniya.
Ina so in gaya miki cewar mun zo ne.
Kuma abin da nake so in gaya miki, ina so ki buɗe ƙashin kunnenki ta gaya miki abin da za ta gaya miki, don ko ba ido na da ke balantana ki ga abin da take cewa.
Ke bara ki gaya maki. Da Binta aka zo wanda zuciyata ta yi tsatsa a kogin san shi, sana Anwaru. Saboda haka ke baki isa ba ki zo ki ce ke shi kike so, baki isa ba.
Shikenan iya magana da kuka zo da shi kenan? To ina son sanin mazan da suke duniyan nan kakaf. Ina musu kallon gonaki wanda wuta ke ci a cikinsu gaba ɗayansu. Dare da rana, safe da yamma. Shi kuma Anwar da kike zance ko kuma kike magana a kai ko kai kake magana a kai. Na ɗauke shi tamkar rafi wanda ni'ima. Rani dare da rana, safe da yamma, haka kuma rani da damina. A yanda na ɗauki kaina, gani nake ni wani iri ne wanda za a iya shuka shi a wannan kusancin rafin har in girma. To ku na ga rabuwa da Anwar a ganina babu wallahi. Wallahi, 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 wallahi ban taɓa sakawa a rai daidai da rana ɗaya akwai abin da zai sa in rabu da Anwar ba. Sai ku yi iyayenku, ni ba 'yar wata wace, ba ni da komai, ba ni da kowa.
Haka kika ce? Babu shakka in yaro ya ɗauki kurtun zuma, yi gani yake ya fi kowa wayo. Amma idan manya suka zo kansa, ƙwace shi ba wahala ba ne ba.
Kuma shawarar da nake so in baki shine ki zage cikin wannan karkara taku, ki nemo mai ƙaramin gata irinki. Mu masu tsaya miki ne a tabbatar an yi wannan auren, amma Anwar ai ya tsere miki. Anwar ba sa'an yinki ba ne. Har kin isa ki gaya mana magana?
Wannan wanda yaro ne?
Gidan na Baidu mai kayan miya ne.
Kai ne zaka ce wai baka nema ba a baka gimbiya yar gidan nan, kana cikin ƙarƙashin talakawan talakawa na? Eh, waye kai da zaka yi wannan furcin? Ko ubanka ne na ga damar nemar a wurin dole a nan garin sai nemar wallahi. Ballantana kai. Mutum banza mutum, tashi ka bani waje wallahi, tashi ka bani waje.
San ko wacce nake so? Akan yarinyar ce makauniya.
Makauniya? To abin da nake so da ku dama wato yana son wata yarinya kenan. Ko? To abin da nake so da ku shine ku je ku sa ta a cikin sasari na masifin duniya wanda kullum ta tashi da safe zuwa dare za ta haɗu da masifa. Haka ma gobe, haka ma jibi. A je duk hanyar da za a sa ta a cikin sasari na masifa, a je a sa ta.
An gama, an gama.
Kai, ba zaman lafiya yau. Wallahi in kama makauniya ta zama musaka.
A bari, ina da 'yan iskan ai. Mu je mu gaya musu kawai.
Yanzu abin da aka yi min, an kyauta min kenan. A ce ina son yarinya, sai da aka yi min bulala 100 a kanta. Amma yau a ce wai barin da zan kwanta a jikina nema nake in rasa saboda bulalan da aka yi min akan wannan yarinya. Wani wuri ma riɓewa yayi, amma a ce yau ni za a hana yarinya a ce an ba wani. To wallahi, wallahi na rantse da Allah da ya halicce ni, duk wanda ya ce zai auri yarinyar nan, sai na hallaka shi a cikin daren nan. Gimbiya 'yar sarki, ni ya kamata in aure ta, saboda ni aka daka saboda ita.
Yaya, kada kai gaggawa ɗaukar mataki a kan wannan al'amarin. Ina tabbatar maka da cewa ba wannan abin da ya faru ba laifin Anwar ba ne. Yarinyar nan a gidan sarki ita ta gan shi, ta ce tana son shi kuma bai ci ba bai gani. Don ma haka in wani mataki za ka ɗauka, da abin da kai masa ka zalunce shi don ba laifin shi ba ne.
Kina nufin ki ce ita Gimbiyar, ita ta furta da bakinta cewa tana son shi? To wallahi ba zai yiwu. Wallahi ba zai ɗau. Wallahi sai na ɗau mataki.
To abin da ya sa ne kiranka, ya kamata magana yarinyar nan ka haƙura da ita. Saboda wahalar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Kuma ni na fahimci cewa akwai manaƙisa a cikin harkar nan. Kamata ya ka haƙura, ba na so a je a kai ga an nakasta mun kai, domin ka gani ƙarfi na ya ƙare kuma kana taimako na fiye da kima. Ka gani? Saboda haka ni a shawarce ka haƙura ka rabu da magana. Koko me ka gani?
Ban ƙi ta taka ba. Amma abin da yake faruwa shine, Abba, ba wai zuwa ne na ce ina son 'yar sarki ba. Ina zaune aka zo aka yi shela aka ce wai duk wanda ya cika jarumi ya je a yi masa bulala. Idan ya ci wannan gasa za a ba shi 'yar sarki. Kuma Allah ya taimake ni na je na ci wannan gasa. To Abba, idan na ce zan bar abun nan na cuci kaina, an dake ni a banza, na tafi a banza. Ni abin da nake ganin yafi, in dai adalcin ake a garin nan, in dai adalcin ake a garin nan, to ya kamata in bi wa kaina hakkina. In je in kwato wa kaina hakkina a bani wannan yarinya. Idan ko ba haka ba, kaga an yi ana mulkin zalunci kenan. Shi yasa kaga na dage akan wannan magana.
To ba matsala, tunda Allah ya sa ka dage kuma kana so, ka san daidai ƙauna ina son ka, kuma ni ba zan so abin da zai kware ka ba. Amma a matsayina na mahaifinka zan ci gaba da yi maka addu'a, kuma Allah ya sa ka samu yarinyar nan, Allah ya dora ka kansu. Duk kuma wanda yake da tunanin ma zai kawo wata matsala a kai, to Allah ya sa kai nasara a kansa.
To kin gane? Zo dai kawai ina so in zai miki. Sa mu aka yi a fito da ke daga gari. Ki fita ki bar gari. Kin gane ko? In mun kuma ganin ki garin nan, duk abin da ya shafe ki ji wa kanki. Nan garin kar mu kuma ganin ki a nan garin.
Dan Allah ku taimaka min.
To wa zai taimaka miki?
Dan Allah dan Annabi ku
Shi sa'an soyayya ki ne?
Saurara ki ji.
Sa'an soyayya
ki soyayya da dan
Ba ni nake son shi ba.
Ba ta kuɗin da ta hau mota ta tafi da Allah kawai shine. Charlie, ka buwaye mu wuce.
Kin gane ko? Ki tattara ina ki ina ki tafi ki bar gari. To zan ki sha ruwa. Eh, to ki ruwa an ki baki.
Charlie,
To wannan ita ce magana ta ƙarshe. Kin ji dai
Ki kama ina ki ina ki bar gari.
Charlie, ka Mu wuce.
Kuma ganin ki nan garin. To jikin ki zai miki abin nan. Kin gane ko? An ki baki.
Allah ka dubi Rahama. Ka dubi ni da idon rahama. Allah sa ba rijiya. Wannan musiba. Allah ki tare ni. Wannan a rayuwa shi ya fi min alheri. Allah ka bar ni a nan in fita daga wannan musiba. Kullum magana ɗaya. Ni ba ganin mutanen da nake ba, zan je in nemi inda suke in ba su haƙuri. Ba ni da gata. Ba ni da kowa, ba ni da komai. Sun sa ni a gaba. Ruwa kuma nake son in sha.
Lafiya na ganka cikin wannan halin haka?
Me ma bai faru ba? Ai komai ya faru. An lalata ni, an ci mutunci na a garin nan. Ka duba irin raina hankalin da ake min a garin nan. Wai na je da na ba da lafiya na an jibge ni akan yarinyar nan, gasa ce fa, kuma na ci gasar nan. Amma billahi lazi idan na shiga fada, kallon banza gaba ɗaya fada wannan suke min. Akwai lokacin da na je na sami yarinya a cikin gida, wallahi tana ganin sai ta fara kaki tana tofarwa. Me yake nan? A dake ni saboda ke kuma yanzu a ce wai ni ake wulakanta ake raina wa hankali.
Ka san wani abu? Wallahi izzata, ka san daga Allah ba wani ko? Wallahi inni ne kai inna yadda shege nake. Abin da ya kamata kai abokina, kana jina, ka je fadar ko su ko kai, ko za su yi gudu gudu naman ka, wallahi ka je ka bar musu. Ya za a yi wannan? Ai wulakanci ne da rainin hankali. Gasan nan ka shiga na shiga. Dukan da aka yi maka ba a yi mun ba, dukan da aka yi ma ba a yi mun ba, an fi jibgar ka a kaina. Kuma ka je ka ci gasar sannan a riga maka irin wannan. Ka je wallahi ko kai ko su, kar ka yadda.
Wallahi tunanin da nake yanzu kenan ka zo ka same ni. Kuma na yi alkawari wallahi tallahi sai na shiga fada.
Yawwa.
Duk abin da zai faru ya faru, in za su yayyanka ni, su daddaka ni, su sani a turmi, a yi duk abin da aka dama da ni, a yi kulikulin kubura da ni, amma wallahi sai na shiga na kwato hakkina.
Ka je wallahi.
Ai hakkina ne.
Hakki wallahi irin dan banzan dukan da ka ci in baka samu yarinyar nan ba wallahi kayi a banza. Saboda haka duk yanda za a yi ka tafi Adamu. Ka je ko kai ko su, kawai abin da za ka yi.
Nagode.
Kawai ba na abu ya za. Alright, sai mun haɗu. Yawwa. Amma wannan ai rainin hankali.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Anwar, na ce ka zo baka zo ba, ya aka yi?
Wanda kika aiko ya kira ni ya faɗa miki cewar na bashi amsa cewar zan zo in same ki. Kar ki ƙara tsammanin a rayuwarki za ki turo in je wurinki, kuma ba ni ƙaunarki. Na gaya miki ƙyale. Kuma duk zaluncin da kuke yi a garin nan, kuke zaluntar mutane, to ku yi hankali da kanku. Ko kuma katin katin ɗin banza. Duk kuma abin da ake wa yarinyar nan, ku ci gaba da yi mata, babu abin da zai same mu daraja annabi. Zalunci kuma abin yi ne a yi. Kuma ba ni ƙaunar ki, ba ni ƙaunar in san inda kike ko kuma in zo inda kike. Don haka in ma da ni a ranki ki cire. Ko kuma mahaukata, kar Allah ya sa ran nata ya daɗe ta mutu.
Ba ga arziki. A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu.
Ku tallafo ta, ku tallafo ta. Kaga mu koma, mu koma to.
Ina?
Mu koma.
Ai idan muka koma ya bi hanyar mu bi, ina mu ina biyan hanya da shi.
To mu bi ta nan din. Ya za mu dole? Ya haƙuri ranki ya daɗe.
Ba ka warki lafiya.
Ba ki sauƙi ranki ya daɗe. Ranki ya daɗe. Allah ya kyauta mu.
Ya yi cuku-cuku, me ke faruwa ne ne?
Wai shin me yake faruwa a garin nan ne? Naga fada ko ina ta yi cuku-cuku an yi shiru. Lafiya?
Ai Hausawa suka ce idan kana so yaro baka san gari baka saurari daka. Wato ka san abin da yake faruwa ne? Ka san mai martaba ya sa an yi shaida an kafa gasa na maganar gimbiya.
Wannan haka ne, haka
Cewar duk wanda yake son gimbiya sai an masa wannan bulala 100n. To Allah da ikonsa wani yaro mazakari sai ya zo. Ya zo gaba ɗaya aka yi masa bulala nan, yaron nan ya shanye ko nishi bai ba. To daga ƙarshe ashe kuma gimbiya ba shi take so ba. To shine fa abin ya a gari duk ya kasa tsugune ya kasa zaune. Gimbiya ita kenan ba abin da take ko magana da mutane ba ta yi. Sai ta zo ta shige lambu ta je ta zauna ta yi ta abin nan. Ni ɗin nan har shayin zuwa nake wurinta domin gudun kar in je in haɗu da wani ɓacin ran.
Allah ya taimake kai da kanka.
Ni da kaina, saboda yaron da ya ci zasar to ba ita gimbiya take so ba, ba shi gimbiya take so ba.
Dama ina shi ma ina ita.
Kai, wa wannan? Wa wannan? Kai!
Kai!
Ku kama shi mana, ku kama mun shi nan wurin. Zo nan da shi nan lan.
Gidan ku ba manya ne? Eh, jira takalman ka. Cire.
Yarima da wannan.
Eh? Lalle.
Kai! Gidan ku ba yanku tarbiyya ba ne? Baka san muhimmancin wannan riga ba ne?
Ni ko na san darajar wannan riga, amma idan ta yi min adalci. Domin duk masarautar da ke duniya tana da adalci banda wannan masarauta.
Hattara!
Dan me za a bige ni a ce an sa gasa duk wanda aka yi bulala 100 za a bashi gimbiya, amma ni a riƙa raina ma hankali. Zuwan da na yi na zo ne na musamman domin in je in sami gimbiya. Ta gaya min matsayina, ta gaya min meye matsayina a wurinta. Ko ni ko ita kawai magana.
La ilaha illallah. Kada isa. Kai.
Wai wannan yaro wanne yaro ne?
Anwar ne ranka daɗe.
Shi ne ya ce baya son gimbiya?
Kai da bina. Wannan yaro sai na gana mar azaba. Sai ya da na sanin mahaifiyarsa ta haife shi a doron ƙasar nan. Kuma na yi mara alƙawari daga na hannun bashinsa ya kare sai ya yi da na sanin fitarsa. Akwai wani ɗa a ƙarƙashin mulki na yana talaka na gimbiya 'yar gidan nan ta ce tana sansa har ya ce a'a. Wato akan wata makauniya ko? To ita makauniyar a je a gana mata azaba a fatattaka ta.
An gama.
Shi kuma wannan yaro Anwar, a nemo halittar da ta furta wannan maganar. Ba dai harshe ba kenan. To ina so a je a yanke harshensa a kawo min shi nan. A tafin hannu na nake so a kawo, a tafin hannu nake so a kawo harshensa. Idan ko mu kawo ba, ku kuma in gana muku azabar da ban taba gana muku ba. A je, a je. Ya ke ƙara zubar da hawaye. Za ki ƙara janyowa wasu kuma wata masifar.
Ai, ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni ka ji abin da faɗa maka. Kana ji ko? Duk abin da ake ciki, ka kwashe ina ka ina ka idan kana son kanka da zaman hankali da kwanciyar hankali, ka bar garin nan. Saboda dagacin garin nan na lura da kyau ba shi da imani, ba shi da mutunci. Wannan dalilin mai sa na ɗauki yarinyar nan na je na kai ta gidana. Saboda haka idan kana son kanka da zaman lafiya, ka je ka kwashe ina ka ina ka ka bar garin nan. Idan baka da wurin zuwa ni zan kai ka. Zan kai ka har binni kuma in je in samu maka sana'a, in samu maka matsuguni. Kuma yarinyar nan ka ɗauke ta kuma tafi tare. Duk abin da ake ciki idan dai kana son ka da zaman lafiya. Abin da za a kira. Yawwa, to mu je. Ka so mu je. Kuma duk a zo a tafi kawai yanzu nan. To, ai kamar yadda nake faɗa maka.
Eh.
Ba za a samu matsala ba insha Allah. Wannan shi nake baka labari. Da maka bayani magana sa. Kuma yaro ne mai hankali ya san abin yake.
Iya ji ko?
A'a, yana ji amma magana ce ba iya yi.
Kace ɗan garinmu ne ko?
Dan garinmu ne. Ko kaɗan ba za a samu matsala da shi ba.
Ka gafa ba kowa nake ba mashin ɗina ba saboda na sha ba da mashina na ana lalata musu. Ko kuma wani ma a gudu da mashin ɗin.
Wai kana ina?
Gashi.
Na tabbatar maka mutum ne mai hankali ya san abin da yake yi. Mai daraja, mai kima.
Ayo ai da ganin sa.
Ya san eh da hankali shi mana da kyau gani.
Ai duk wanda kaga ya bar gemu to in dai ba wai cuwa-cuwa yake da gemun ba ko irin siyasar nan ta zamani ba to zaka samu insha Allah ya abu nan.
Eh. A. A na shi ba irin wannan shi wannan.
Ga ɗan makulli kai zan danka hannu da hannu ka danka masa. Mashin iya ƙasa mu je mun karkaɗe
Ni kuma na maka alƙawari za a samu matsala ko
Yawa, amma ko mashin da mai yawancin bulogi.
to ba matsala.
A sai wata ba tun da bulogi ba.
Eh.
Lafiya kalau karkada mu yau yau.
To bara mu je.
Wal fajar wal yalin ashar.
Shi ne wancan ɗin ko?
Eh shi ne wancan mu je mu ƙasa. Mu je mu je mu je mu je.
To ma
A mu je ba komai.
Kun ji yadda aka yi muka rabu da shi. Shi ne har yau ban ƙara ganin shi. Ni ko abin da za ka mun ka ceci rayuwata, ka taimaka ma rayuwata ka nemo min Anwar. Anti, kin ji yadda muka rabu? Ya shi ma Allah ya ba shi haƙuri. Ina yake abin bauta?
Gashi nan.
Ka gan shi? Ka gan shi? Ba shi haƙuri.
Ya haƙuri.
Ka ce ya haƙuri.
Ba komai. Za a nemo, zan nemo shi kuma za ki zo da kanki ke ma duk za mu haɗu mu ba shi haƙuri.
Ni so nake ka ba shi haƙuri kar ran shi ya ɓaci.
Eh, in na gan shi ina ganin sa abin da zan fara ba shi haƙuri zan fara yi. Yi haƙuri. Eh, yanzu kin ga shiga da ita ciki.
Mu shiga ciki? Yanzu ba za mu je can ɗin ba.
A'a, ai ke kina ba ki da lafiya ga hannu ga goshi.
In kin ji sauƙi sai a je a nemo shi.
In kika ji sauƙi ni kuma duk kafin ki warke ma fa na kawo miki shi zan nemo shi.
Ni ba na son ciwo, ba na jin komai. Na dai fi son in gan shi da idona.
Allah sarki.
In ba shi haƙuri.
Ba komai, ba komai. Ku shiga da ita ciki, ku je, ku je ciki.
Za ki gan shi ya haƙuri. Ba shi haƙuri. Ba shi haƙuri.
Wallahi ana gani abin da na gani.
Abin da yasa na tura ka har na aika ka zo na wurin. Raina ne dugunzuma ya ɓaci. Na ji tsananin zafin furcin cewan kai da bakinka ka furta da hankalinka. Ka ce wai za ka bar aiki wanda wannan aikin da shi kake ce da mahaifinka da shi kake mana mu kanmu nan muke amfana da shi kuma kake taimakon ƙasarka. A ce ka bar wannan aiki sai ka ce wanda ya je ƙetare samun ta watsinawa? Eh? Haba, me zafi haka? Ina son ka ban ƙwaƙwaran dalili. In ba haka wallahi tallahi ni da kai za ta ɓaci.
Wato baba, wallahi abin da ya sani so Ahmad ya gaya miki na bar aikin. Na so ma kawai wallahi sai na samu wani aikin ni so kawai sai in gaya miki ce na yi canjin aiki. Wato baba, wallahi abin da ya sa na bar aikin nan, wato wani abu ne na gani wanda wallahi baba ba zan iya daurewa ba. Saboda in har na daure na zo na zauna a cikin abin da na gani akwai haɗari babba wallahi. Shi sa kawai na ga ba zan iya zama a cikin wannan aikin ba.
Me ka gani ya tsorata ka?
Wallahi baba, saboda akwai haɗari sosai a cikin wannan aikin. A'a, wace ce wannan?
Baiwa Allah ce da naje garin wucewa na je ta da ita a kwance male male cikin jini, dan a caɓa ya sheme ta ta kwanta. Duba da zan yi sai na je na ganta, wallahi a bar tausayi. Shi da na jaji ta na kawo ta gida. Tun da na kawo baiwa Allah nan gida take rungumar kuka tana rusa shi. Gama gaji gashi nan da wani hoto a makale a jikinta. Na yi yarinyar nan ta bani taki. Ka gani shi? Ka gani? To saki mana, saki, ai ba zai bata ba. Bari.
A'a, ya gani a hannuna.
Ka gan shi?
Kawon gani zan baki. Gani zan yi. Ba shi ba.
Gashi nan, gashi.
Gani nan, gani nan kusa da ki. Bari in gani. Baba. Akan dalilin wannan mutumin na bar aiki.
Yaya aka yi aka yi haka?
Me ya haɗa ka da shi?
Yawa.
Morning. Morning. Morning, sir.
Inspector, ta samu magana ce a fijajen. Ina yaran nan da aka kamo 'yan fashin nan?
Eh, suna cikin sel ai.
Suna cikin sel.
Eh.
Jiya.
Na gan su, na san su, na gan su.
Akwai ɗan gidan Alhaji Bamanga a ciki.
Eh?
Wani Alhaji mai masifar kuɗin na Alhaji Bamanga.
Eh, na san shi.
To yanzu nan imin waya. Yanzu ya ce in je in karɓi miliyan 2, saki ɗan ya gudu.
Miliyan 2?
Mai kaso mai raba.
Miliyan 2?
Da ku, eh.
An gama ranki.
Amma kun san me yake so?
Eh.
Akwai ɗan shi a ciki. Ai kun sani.
Eh, na sani.
To ya ce a duk yadda za a yi ɗan nan a fitar da shi gudu, a ɗau wani a mayar a madadinsa.
An gama ranki.
Yanzu yanzu. Saboda haka a cikin zaune garin banza waɗanda ba su da sana'ar yi, a kamo wani a sa shi a madadin yaron, yaron ya gudu.
An gama ranki da.
Yanzu yanzu kike so ko kuma sai yaushe?
Yanzu yanzu kafin yamma.
To shikenan, dama akwai wani sajan sai mu je mu kirawo shi, sai mu gaya masa, sai mu haɗa da shi.
Kada a yi sanya.
Ai an gama.
Dan idan aka yi sanya, to shikenan kuma magana ta ƙare da gurin. Samu ya kuɓuce. Su na can saman alhajin zai je ya gani. Alƙalin da waye ya ba su miliyan 2n, mu ba mu san komai ba. So da haka tun daga nan case na police station, mu kokarta mu samu miliyan 2n nan tamu. Mu saki yaron ya gudu. In ya so a ɗauko wani a mayar a madadinsa. Ka san ku mai tsoka ne. Zan ba ku 500,000 kuma. Kada wani iji. Wannan magana ni da ku ne, kun shiru.
Wallahi an gama.
A je a aiwatar.
Ga mutanen banza na a gari.
A ba mu awa ɗaya. Awa ɗaya za a ba mu.
An gama a min waya ko.
Ki haƙuri, ki daɗe. Ki haƙuri ranki daɗe. Wallahi ba laifi na ba ne.
Inspector, ya akai haka? Ya akai asirin mu ike neman ya tonu? Ya akai aka gaya wa Sale?
Ranki daɗe, saje.
Mi magana da ku a nan? Mi magana da ku a bakin hanya?
Ranki daɗe, ki haƙuri ranki daɗe. Ba laifi na ba ne ranki daɗe.
Akan ne muku alƙawarin 500,000. Na ba ku 200,000 shine kuka ji haushi? Aka je har Sajan Sale ya ji wannan zance?
Ranki daɗe, Sajan Isu ne shi ya janyo wannan matsalar. Shi ya zo ya gaya wa Sajan Sale wai an ba mu 500,000. To wai ya ga 200,000?
To sai me? Nan kuke shan rana da ruwa da wari da iska a bakin titi. Kuna tara motoci naira 20, naira 10 ake baku.
Sorry ranki.
Ka wayi gari an baka 100,000 kai kaɗai, ba za ka gode wa Allah ba? Karanka ne kama? Shi kenan sai ku je dan gulma ku kasa ku kamo ɗaya daga cikin gari.
Kamar ku karti guda biyu, ban san da Salan ba na kira ku biyu na tsallake shi, na ce ku zo a ci arziki, arziki ya samu. Ai na san da Sale na tsallake shi, amma sai a zagaya a ce za a je a gaya musu abin da ake ciki. Jin haushin ban cika kuɗi ya zama 500,000 ba ko na ba 200,000. To bari ka ci, idan ka bari wannan zance itonu i faskara a duniya aka ji, to ba ni ba, duk abin da isa ni kuma kun san ya same ku, dan ba zan ƙyale ba. Kuna so na sama da musu ji wannan zance ne? Sale da kullum yake cewa shi mai gaskiya ne, idan ya je ya tona mana asiri fa. Shi yasa na tsallake shi, na dawo gurin ku biyu. Kenan so kuke ku tona min asiri ko da tashi? To ba a mini a kwana lafiya, barkacin gaya maka. Duk wanda ita taka ni sai na taka shi wallahi.
Wai ake cewa wai zai bar wai aiki in ba daina wannan abun muka yi ba, sai dai mun daina mun tuba. Wai zai yi ritaya.
To a ruwansa, ya yi aikin ɗan sanda kar ya yi aikin ɗan sanda, ba abin da ya shafe ni, ba ɗan uwana ba ne shi. Ko ɗan uwana ne kuwa tashi tafi shi. Ni dai ina so kasancewar muddin manya suka ji wannan zance, Sale ya je ya tona asiri, to kuma kashin ku ya bushe.
Taɓa ganin banzan matsoracin mutum. To ina laifi dan mun samu 200? Sai da na gaya masa kada ya je ya gaya masa, kada ya je ya gaya masa. Gashi nan ya je ya gaya masa, ya janyo mana masifa. Yanzu haka ni ya janyo mun a cire mun waɗannan karafuna. Dan ta je ta kulla mun wani sharrin, kaga ai shi.
Kin ji da ni.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Wannan labari bai man daɗi ba. Wallahi tallahi wannan ƙarshen labari bai daɗi ba. Da ka sani ma da ka rufe shi a cikin gudun zuciya ka.
Samu ruwa zuba mata.
Shi ne yanzu ka ga tun da yake. Sajan, ka ji abin da ake ciki. Ni yanzu ba na iya bacci, hankali na a tashi iki. Kai ka san harkar nan tamu ta 'yan sanda. Babu abin da za a layance maka. Ni yanzu neman taimakonka nake, shi isa na biyo ka har cikin gidanka. In roƙe ka arziki kamar yadda Allah ya taimake ka. Kada in rasa aikin nan nawa. Kaga idan har ka tona asirin yadda abubuwan nan suka faru, to a gaskiya zan rasa sana'ata. Kuma ƙarshen ta ma a ce za a hukunta ni, ma a ce za a kai ni gidan yari. Tunda na yaudari gwamnati, na yi amfani da damar uniform ɗina ina cutar mutane da ita. Don Allah ka taimaka mini.
To ranki daɗe, abin da nake so ki duba shi, kin ga yadda kike tunanin a yi ɗin, kin ga ne haka na ci amanar ƙasa, na ci amanar uniform ɗina, kuma baya da haka wayannan mutane su ne da kansu suka je suka samu oga. Kin gani? Kuma yanzu idan oga ya kira ni akan wannan magana, na gaya mai wani magana saɓanin haka, ni kaina za ta iya kawo matsala tsakanin da shi.
To amma ai ka san kai ne shaida akan al'amarin, dole duk abin da ka faɗa fa ta zaunu da fa shi za a yi amfani. Ni ina son ka taimaka min dan Allah, ka tuna zaman da muka yi na arziki, dan Allah dan Annabi.
Ha, ranki daɗe, ba sai kin durƙusa ba, ba wani abu, zan dai duba zan ga me ya kamata. Zan dai duba ga me ya kamata.
Ka rikirkita maganar ka ce zancen duk ba haka yake ba, dan in samu in furi in fita dan Allah. Na gode.
Sai mun zo ofis. Na gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba. A ruwana wallahi. Ki je mu ma ke aike ki kaza. A ruwana.
Abin da ya sa na kirawo ka magana ɗaya ce. Maganar matan nan. Na yi going through her file. Na gani. Kuma na tabbatar ita ce mai laifi a wannan harka. Kuma na ga irin kasassaɓar da ta yi a cikin wannan harka. Don haka ba za mu ƙyale ta ba. Irin wannan zagi da mutane dama suke mana a garin nan. Sannan kuma yanzu ta zo ta ja mana wannan. Me za mu ce da mutane? Maimakon mu zo ma kullum mu ƙara kyautata dangantakarmu da al'umma, sai kuma ta zo ta ja mana irin wannan abu. To ni na tabbatar wannan abu ba zai wuce ba. Ba zai wuce haka ba. Ba za mu ƙyale ba. Na yi ma alƙawarin bayan lauyan gwamnati da yake tsaya masa, hukumar 'yan sanda, ni da kaina na tabbatar za mu ɗauki lauya ƙwararre wanda zai je tsaya masa, mu tabbatar an yi adalci a kesin nan. Let's go.
Abin da nake so da ke, Ki haƙuri. Saboda gaskiya da ban yi niyyar, ko da yake ce ban ɗau maganar serious ba, tun da har magana ta haɗa da kanwar babata, insha Allah zan ƙara ƙaimi akan abin da ya faru. Kuma ina son in ƙara tabbatar miki da cewa yanzu already na je na ga kwamishina, kuma ya tabbatar min da cewa insha Allah kamar yadda ta yi sanadiyar kashe mijinki, insha Allah ita ma ƙarshen ta ya zo. Saboda a yanzu magana da nake gaya miki ma, sai ki irin wannan kin san sai an ta eh.
Ta Allah ba taka ba. Ina son in sanar maka cewa ja da ni billahi lazi ba ƙaramin shiri mutum yake yi ba. Na biyo ka har cikin gida in nuna maka cewar ni ce wadda mutum har tsakar ɗakinsa har kan gadon da yake kwana ina iya zuwa in hau in ci masa mutunci wallahi. Kai ka kiyaye ni. Wato ka ƙi ka bani haɗin kai a rufa min asiri akan wannan kes ɗin da ita so. Wai kai mai gaskiya ko? To shikenan, gaskiya ka za ta ƙare kuwa. Bari in ji gaya maka kaki, in Allah ya yarda sai na da ofis ɗin nan na sa shi. Ni ɗin nan ni ce mace mai connection, mace ce ni wacce na san wanda ikwana ita shi. Duk wani mutum da ke ji da kansa a ƙasan nan, billahi lazi a tafin hannu na ike. Na riga na gama da su, na san sirrin su, barka dinga maka. Ba kai banza dan neman alfarma an sa ka aikin dan sanda kana neman ka sake ba. Ina da ba a rufin asiri. To na zo har gidanka in gaya maka cewar kai mara mutunci ne butulu. Kuma zan je zan bi duk wata hanya da za a dada ni ofis ɗina kuma in zo in wulaƙanta ka, banza ɗan iska matsiyaci. Dama matsiyaci an ce ko a kuratan mai aka sa shi sai an tsamo shi a bushe. Haka za ka yi ta zama babu ci gaba a harkar aikin naka. Mu ko wallahi mu ne muka kwana muka tashi a garin nan, na fi ƙarfin ka. Ka kiyaye sakamako na ka gani. In kwaɗai kake kai ka shiga ofis ɗin zan gani. Ɗan iska mara mutunci.
Insha Allah in an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ofis ɗin nan kin bar shi, ba za ki taɓa da ofis ɗin nan ba. Kuma mu shugabanninmu Allah ne a gaban su, kuma Allah ya fi.
Wato na yi matuƙar farin ciki da Allah ya sa ka saki jiki ka gaya mana duk abin da ke faruwa. To abin da nake so ka gane, wannan babu wani abu. Yadda commissioner of police ya tura aka kira ni kuma ya turo ni kan wannan assignment ɗin. Daga inda na baro to ba fa zan koma inda na fito ba har sai na ga komai ya warware akan wannan. Insha Allah duk wata matsala da take cikin wani abu insha Allah za a warware ta. Ka kwantar da hankalinka. Kuma na ji daɗi da kai ƙoƙari ka haɗa kanka da hukuma. Ya yi daidai. Baba, ba wani abu insha Allah. Eh, komai zai daidaita.
Maka albarka, Allah ya kare, Allah ya kare. Allah ya maka albarka. Da tuntuni ana yi da kai ka faɗa ka faɗa. Yanzu ka san irin yanzu abin da za su yi a kai.
Kula masoyiya, soyayyar ki ce a raina. Na taho gurin mai sona, farin ciki na. San kishi na sare, kin zam sinadari na. Zo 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 na zo, taho mu zauna.
Na sahibi, soyayyar ka ce a raina. Zo taho mu zauna, kai ne farin ciki na. Yau na yi murna ka zam sinadari na. Yau ganin ka ya sa na yi murna.
Lan masoyiya, ke kin zam sinadari na. Zantuka na soyayya ta so ki nuna. Gani nan gaban ki, ƙaunar ki zaki nuna. Lallami a so na yau kunci ki daina. So na sa a rai ta so daina ɓata rai. Agaji a so na yau san ki ne na nuna.